Wasa. Wanda bai aiki dubu bai da makama. Da na fito ana.
Alhamdulillah ai. Wa alaikum
salam. My daughter, my daughter. A'a, mutanen Turai san da zuwa. Haba, sai kallon hanya muke ta.
Wallahi tallahi.
Tsaya ne.
You are welcome.
Haba, sai an faɗa ma an yi missing ɗin. To ya karatun?
Wallahi alhamdulillah.
An sha hanya.
Wallahi kam.
Ye, mutanen Turai. Alhaji, ka ga fa yar ta fa. Ta zama 'yan budurwa. San da zuwa.
Yawa.
Ai muna ta baza ido mu ga shigowar ku.
Ai kam muna tafi.
Before I say anything first, ki je ki wanka ki huta. Maman ki ta miki delicious ɗinki wanda kika saba, wanda kike so. Daga nan sai in ɗauke ki sai ki je ki ga sabuwar motar ki.
Wow, Daddy.
Haba Alhaji.
Thank you so much.
Kuma maimakon ka bani ni in fara yin nawa albishir ɗin kamar sai ka fara yin naka? Ni ma in mata albishir ɗin cewa na sa an gyara mata ɓangaren ta, ba abin da ba a sa mata ba da take buƙata. Saboda haka ki je ki duba ki gani. Yawwa, in akwai abin da bai miki ba sai ki faɗa, yanzu nan za a canza
To shikenan.
Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam.
To fa, Alhaji, ni na ga baki ya kirfewa in kuna ta maganganu na jiyo ku. Wai aiki ta samu ne a Majalisar Ɗinkin Duniya a wajen Kofi Annan ne?
Kin ji sha sha ko? Yarinya ta gama masters ɗinta a Poland, ka zo ka ce wai wani aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Alhaji, me master ni na san wani master ne?
Shashanci. To tunda ba Ba me za ka sani ma'anar master?
Wani abu ne.
To amma dai Alhaji, wannan yarinya ta je ta yi karatu irin wannan, kar ta je ta ɗauko wasu abubuwan da za ta kawo su nan, mu ba al'adar mu ba, ai ta zagin ka, ni shi nake gudu fa. Dole sai an yi taking care da ita fa. Kuma wannan yarinyar, hajiya fa, is very dangerous living immature baby in the house, so anything can happen.
Kai, Allah ma ba zai sa haka ba, bakin ka ya sari da goron dutse. A'a.
Look at the
To ai ko marketing and distribution nationwide za su riƙa sa ta a symbol.
Amma you are big for nothing. Yes, you are capital big for nothing. Please get out.
That is why.
I say get out.
I am not well.
Kai. Na ga bakin kai na mulun ko zagin maka kake ne?
A'a, ba zagin
Kyale shi Alhaji, mai halin ne baya fasa halinsa, je ki yi wanka ki zo mu ci abinci. Tebur na jiran ki. To ba za ka taimaka ka cikin mata da akwatin ba kuma?
Alhaji, to me masa?
Kaga.
Ka je.
Gaban ka da Allah.
Ba faskare ba ne a abin nan a gona. Je ka.
Sai dai ku yi mata dai gargaɗi, don wallahi irin wannan suka je suka ɗauko wata al'ada suna yi a nan, mu ba al'adar mu ba, kai za a zaga.
To na gode. A ai wa'azi ne kamata ya yi masallacin gidan nan sai ya fara wa'azi. Kana ganin mutum kamar zubin burkila. Wato babban farin ciki na bai wuce kammala karatun yarinyar nan ba. Wato karatunta zai taimaka mun toshe mun wasu gurabe na kasuwanci na.
Ai amfanin ilimi kenan Alhaji. Yanzu inda ba ta tsaya ta yi karatu mai zurfi irin wannan ba, to kaga ai ba zai yi har ka ɗauki ragama wasu manya-manyan ayyukan ka ka bata ba.
Wane mutum? Wa alaikum salam. A'a, Sani. A'a.
To da zuwa.
Baba ma.
Zauna mana, zauna a nan kan kujera ka zauna.
A ba komai.
Ina gajiya? Lafiya kalau.
Lafiya kalau. Ya
Ya mutan gidan? Ya alhajin yake? Masha Allahu. Kaga mun yi alkawari da sanata zan shiga Abuja in same shi. Wallahi sam na shafa'a. Amma a bashi haƙuri, zan zo in same shi.
To zan faɗa mishi insha Allah. Yawa.
Yawwa.
Dama na zo jan Hanan ne. Da yake ta gama makaranta.
Gaskiya ne.
Shine na ɗan so gift na kawo mata.
To Allah saka da alheri.
To Alhaji, ai sai mu shiga daga ciki ko? Bari a turo maka ita.
A.
San da zuwa. Yawwa. Sai a to mishi da ruwa.
Na samu labarin kin dawo daga makaranta. To kasancewar mun yi karatu tare da ke a BUK, shi sa na ce yanzu wurin zuwan same ki mu tsaye da magana.
Daman ka ne ka zo nema na? Wato kai har yanzu daman kana da kwan soyayya? Ca. To ai ni bari in gaya maka. Ni na yi updating, ka gane? Ni tun a baya ma ban baka wurin zama ba, balantana kuma a yanzu. Ka gane? So don haka ina son in gaya maka, ni da kai, God forbid, ba zan iya ba.
Lalle ne Hanan, ki har yanzu dama baki canza halinki na raina mutane ba. Kamare ni ka san ko ne?
Kai waye kai? Bari in gaya ma wani abu guda ɗaya. Duk abin da kake ina jin komai, ba abin da ban ji ba. Kana gaya mata wai cewa wai wani ka zo gidansu wai a makaranta.
Dala Hanan, wannan
Kai dan kun yi makaranta, to ita makarantar ta ma ba a nan ta makarantar ta ba, a Turai ta makarantar ta. Ka je ka ɗebo takalman ka wari da wari, takalmin roba.
Ka san da wa kake magana kuwa?
Fice ban nan, fita na ce.
Me gadi?
Kyale ni da shi, fita na ce. Kai mai gadi, zo nan, zo nan, zo nan. Na gode, fine and good. Waye ba wannan dama i shigo nan gidan? Kai ne ko kuma ita ce, ko kuma ra'ayinka za kai a nan gidan? Mu sani tun da gidanku ne aiko.
A yi haƙuri, ranka ya daɗe.
Da aka ɗauko ka daga maratallak, ai sai da aka gaya ma cewa nan gidan ba gidan mai bane, yana da tsari. A san shigar mutum, a san fitarsa, shine ka ko to raka shi rajam. Tura shi.
Hauwa?
Na'am.
Amma ko kin san Sani Danja ne yana burge ni kuma ina matuƙar son shi?
Hanan, kina cikin hankalinki kuwa? Me zaki da wani Sani Danja ɗan wasan Hausa? Kamar ke, ki gama masters, ki yi digiri, ki masters, ki zo ki ƙara ki ce kina son wani ɗan wasan Hausa, wani Sani Danja?
To me ya laifin Sani Danja? Me ya aibin shi dan na so shi? Shi ma mutum ne fa, ɗan adam ne kamar kowa. Kuma ina son Sani Danja fiye da yadda baki tunani, Hauwa, yana burge ni.
Yanzu ke Hanan, ga ki da masoya fi sabilillahi, ɗan Sanata Hassan da yake son ki. Me zaki da wani Sani Danja? Ki auri wani ɗan sanatan wanda zaki ji daɗi, duk da dai baki rasa komai a gidan mahaifinki ba. Ba za ki rasa komai ba, za ki ji daɗi wanda mu ma za mu ji daɗi. Sannan ki zo kina cewa wani Sani Danja ɗan wasan Hausa. Me zaki da wani Sani Danja ɗan wasan Hausa?
Hauwa kenan. To wace ce ni? Ni Hanan. Ai shi so baya duba kuɗi ko wani matsayi. Kuma ina ganin me laifin shi? Shi ma mutum ne, ɗan adam ne. Kuma babu wani mutum da yake da matsayi a wurin Ubangiji sai dai wanda ya fi wani tsoron Ubangiji. Hauwa, idan zan tsaya in duba matsayi ko cancanta ko wani abu, ai babu wani abu wanda mahaifina bai gaza yi min shi ba. Bari na gaya miki, na riga na gaya wa Sani Hassan ba na son shi. Kuma duk wani mutum irin shi wanda zai zo da zancen soyayya, ni Hanan na bayyana mishi cewa ba na son shi. Duk wasu mutane da suke bina na gaya musu ba na son su, domin zuciyata tana da wanda take so. Don haka idan har kina so mu ci gaba da zama a matsayin ƙawaye aminan juna, to ina so ki ba abin da zuciyata take so, domin kuwa Sani Danja nake so.
Haka kike ganin yafi?
Hakan ne yafi min.
To shikenan.
Alhamdulillah Sani, ni a ɓangare na bani da matsala, domin na san mahaifinka, tare muka taso, tare muka yi firamare, tare muka yi sakandare, tare muka tafi jami'a. Da muka gama, shi dama political science ya karanta, yayi nan ni na yi nan. Inda har halin shi ka ɗauko, ba na buƙatar bincike. Zan yi tafiya, ka gaya masa za su je su samu yayana Malam Abdullahi a gama komai. Fatana Allah ya bada zaman lafiya. Madalla, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Do Allah a gaishe shi, don mun yi kwana biyu ba mu yi waya ba. Na gode, Allah ya albarka, a gaishe shi. Hajiya, na ga kin yi shiru baki ce komai ba, Kamar baki da lafiya.
Ji ne kana ƙoƙarin yanke wani ɗanyen hukunci, ni kuma bai yi min ba. Ya za a yi kai wa Sani alkawarin za ka aura masa Hanan bayan baka zauna da ita ka tambaye ta shin tana son shi ko ba ta son shi ba?
Ina son ki sani, wannan yarinyar yarinya ce mai hankali da biyayya, ba kuma za ta taɓa bijire zaɓin da muka yi mata ba.
Kenan auren dole za a yi mata ko?
Hajjaju, Hajjaju, kamar yadda ba a yi mana auren dole ba, ita ma ba auren dole za mu yi mata ba. Abu ɗaya nake so ki sani, mahaifinsa mutumin kirki ne, ya fi gaban a bayyana shi, amma ni na san za ta amince. Kuma ba na son ki matsa. Irin wannan ne sai mutum ya matsa kaga an ɗauke wani an zo an yi abu wanda kuma ba na fata kenan.
Hakan ma ba za ta faru ba, amma dai gaskiya a bincika, in har ba ta so ni ba zan taɓa goyon bayan a yi mata abin da ba ta so ba.
Ya dai Hanan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, kina lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah. Ina ta kira baki ɗauka ba, na yi text ma ba reply. Na ce to gara in tashi so takanas ta Kano in zo.
Ai da baka zo ba. Kuma ko da ka ce ka kira ni a waya, ka yi min text, maybe lokacin ina busy ne, shi yasa kaga ban yi responding ko ɗaya ba. Kuma ni tun da na dawo daga makaranta, gaskiya har yanzu babu wani saurayi da na bashi damar ya zo wurina, domin kuwa zuciyata tana da wanda take so. Ba ni da interest in wani namiji a yanzu saboda ina da wanda nake so. Dan Allah, ka yi haƙuri.
Hanan kenan, zancen haƙuri babu shi ai. Ba zan iya yin haƙuri a kanki ba saboda ina son ki ne so mai tsanani. Kuma ita mace in dai har ba aure ta yi ba, to kusan za a iya cewa ai a kasuwa take, mai rabo ka ɗauka. Saboda haka zan ci gaba da ƙoƙarina da iya abubuwan da zan iya yi a fagen soyayya domin in ga cewa hankalinki ya karkata ya dawo gare ni, wataƙila in sa'a.
To, tunda ka ce ba za ka iya haƙura ba, sai ka ci gaba. Idan kana da rabo, za ka iya samu. Idan kuma baka da rabo, bai zama dole ba. Amma dai kam zuciyata tana da wanda take so. A'a. Mom, assalamu alaikum. Mami, lafiya kuwa? Na ga kamar akwai abin da ke damun ki?
Lafiya kalau, kaina ne yake ɗan yi min ciwo kaɗan.
Okay.
Yaya na ganki da shirin fita, ina zuwa?
Eh, dama ina so zan je in duba ƙawata ne. Over 5 months rabon da in ganta. Shine nake son in je in duba ta, kuma lokacin da nake nan tana zuwa.
Yana da kyau ki je ki gano lafiyarta.
To.
Hanan.
Na?
Me gaskiyar abin da ke faruwa tsakaninku da Sani Hassan? Shi dai na san yana son ki. To ke fa kina son shi?
No, gaskiya mun bana son shi.
Shikenan. Je ki sai kin dawo.
Okay. Allah ya sa.
Wace Fadila, wace irin yarinya ce? Wace irin mara zuciya ce ke? Na gaya miki na ce ba na son ki. Ba yau fa na fara gaya miki ba haka. Amma kin kasa ganewa. Kullum sai bibiya ta kike yi. Ina so in gaya miki. Ki sani ni ba na son ki. Ki yi haƙuri. Kina ji na?
Haba ya musu. Wai kuma za me yasa ba kwa gane wanda yake ƙaunan ku ne? Me yasa duk lokacin da mace ta nuna tana ƙaunan ku a lokacin ne kuke bijiro da sabon wulakancin da za ku yi mata?
Na riga na nuna miki ba na ƙaunar, ya kamata ki gane. Ya kamata ki gane ki janye. Ke ba ki da zuciya ne ko me?
Ba na fatan ka faɗa son wata mace kamar yadda nake son ka.
In Allah da Allah ba zai ɗora min son wacce ba ta so na ba. Kuma ina so ki gane a kullum Mata na bibiya ta, suna so su haɗa rayuwarsu da ta, amma ina duba ne in ji zuciyata tana son su, in ba ta son zan gaya musu gaskiya. Saboda in ne haka kamar yaudara ce. Amma ki kin kasa ganewa. To ina so zan miki wannan daga yau. Kada ki sake kira na a waya. Kada ki sake zuwa inda nake. Kin ji? Okay, baki ji ba kenan, zaki sake zuwa din, zaki mun waya kenan. Eh? Ina magana kin yi muku cut. Ai da daga ki wani irin mukunci ne abin. Haba, no, ai lines ɗin nan yanzu. Yadda take yanzu kin ga ai da yake kamar ai kamar just banter ne, give and take. Amma ɗazu kina slow, sai na faɗa sai ki abin nan, kin gane ai.
Gaskiya abin kamar da gaske.
It's very very okay. Wannan shine last thing ko? Okay, to shi.
Alaikum salam.
Dala ka mun.
Yawa.
Da Allah ko za mu iya ganin Sani?
Okay, yanzu mun je break ne, amma za mu dawo aiki. Amma mutane da suna son su zo su gan shi. To amma kuma sakamakon yanayin aikin da muke yi, da ma dai ya san ki ne sai.
Ya sani muna waya.
Okay. Shikenan, za ku iya za ku je gan shi.
Thank you.
Yawa. Kawai kowa ya sallah, kowa ya je ya ci abinci. Ai sallah sai mu koma aiki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya.
Lafiya.
Bismillah. Lafiya lau. Ya. Zauna ku zauna mu. Auka.
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau. Na ga kina ta fari.
A'a.
Ke wannan kanwar ki ce ko
No, friend ita ce, ƙawata ce.
Okay, ayya.
Baka san ta ba?
To ai da yake ba ta taɓa zuwa da ke ba sai wannan karan. Ba ki biyo ta ina ji. Ko ita ce cewa ba ta son zuwa wajen yan fim?
Ita ce Hauwa. Ai yanzu tana zuwa.
Daga masa. Darakta.
Ya.
Wallahi no.
Ya na ga duk yanayin ka duk ya sauya kamar wani abu yana damun ka.
Wallahi kuwa, darakta. Ta ya za a yi fi sabilillahi darakta? Na zo set tun ɗazu muna tare nan guraren. Fi sabilillahi mutane sun zo, amma wancan Sani Danjan ya zo ya tara mutane. Mata fa ya kawo guri ya tara dududu sun ɗaya. Kuma ka duba ka gani duk an tara mutane a guraren nan. Muna so mu yi aikin nan shaf shaf. Amma ka duba mata ya tara.
Wallahi na ɗauka wani abu ne ma, na ɗauka ko wani wanda bai kawo wani abu ba ne a cikin kayan da mu ɗau waƙan nan ya saka kake ta wannan ɓacin. Ka daina ɗaga hankalinka akan irin wannan, na sha gaya maka. Shi fim da kake gani ba haka ba ne. Idan Allah ya zaka ci riba a cikin wannan fim ɗin ko zaka faɗi, Allah ya riga ya kaddara zaka kawo wanne ya dame ka da Allah.
Gaskiya wallahi ban ji daɗi ba wallahi tallahi.
Wannan ba wani abu ba ne. Yanzu kai sallah ne?
Ni ma ban yi sallah ba.
Mu je mu yi sallah saboda wannan tsayuwar da muke ma yana cin Mu je mu yi sallah.
To ba damuwa, mu je mu.
My daughter, kin san abin da yasa na kira ki? To, na kira ki ne in shaida miki cewar ina jin matuƙar daɗi yadda na ga kin amince da soyayyar ku da Sani. So ina so in gaya miki cewar ya rage mun sauran 'yan kwanaki kaɗan zan tafi Turai. So ki gaya masa ya turo iyayensa mu gama da su.
To, dai amma ya aka ka san soyayya ta da Sani?
Very good, my daughter. Kin san this world is a small village and anything related with you, I have to know it. Abin da nake so da ke kawai, kawai ki sa shi ya turo iyayensa mu yi magana. Secondly, me kike so in sai miki kafin tafi?
No.
Ba zan yadda ba. Kin san duk sanda kika furta da bakin ki cewa kina son abu, "Daddy, ina son kaza," ina jin daɗi a cikin zuciyata. Saboda na yawa abin da nake ƙauna, abin da nake fifita a zuciyata. Ke kaɗai Allah ya bani.
Zan iya kashe duk abin da na mallaka a kanki don in faranta miki rai. Idan ana so a ga ɓacin raina, a taɓa min ke.
Haka ne Daddy, amma ka riga ka min komai. To, amma sai dai dama ina so in ce maka mota na saura kwana 3 ta cika 4 months. So daman shine na ce ina son in canza.
So ana ai mai sauƙi ne, nan da awa 4 sabuwar motar ki za ta zo.
Wow, Daddy.
Yeah.
Thank you so much, my dad.
You are welcome. You are welcome.
That is why I love you.
Ya mutan gidan?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Masha Allah.
Afuwan, ka gana ma diran mikiya bakatatan. To wani abu ne ke tafe da ni. Da farko ina neman afuwa. Kamata a ce na samu lokaci na zo da wuri mun zauna mun tattauna da kai. To ganin kiran gaggawa da aka yi mun zan tafi ƙasashen waje, da ce to ya kamata in zo in sauke wannan nauyin da yake kai. Yaya, kamar a bayan da aka sani, duk ƙannenmu gaba ɗaya kai ka aure da 'ya'yansu. To wannan karan yakka ce ta fidda miji. Shine na ce to bari in zo in sanar da kai, tunda tafiya ta kama ni ko bana nan na san za a yi duk abin da ya dace a yi.
So Alhaji Lukman, ni gani nake yi kamar wahalar da kanka kai, kamar yadda Allah Ubangiji ya ɗora min nauyin kula da haƙƙin 'yan uwana wajen auratar da su da shiga sabga aurensu, kuma ma dai wani haƙƙi ne na biyu wanda ya hau kaina dukkanin 'ya'yan da kuka haifa, ya zama na kula da su wajen aurar da su, da kana nan da baka nan duk uwarsu ɗaya. To ya to dai ko kana nan ma dai kai ai hoto ne. To sai kuwa to sai batun bincike. A lalle a san asalin yaron nan, ɗan suwaye, jinin suwaye, ɗan tarbiyyar suwaye, duba da yadda shari'a addinin Musulunci ta tanada.
Eh, gaskiya ne.
Duba da yadda al'adar gidanmu take.
Gaskiya ne.
Tunda a bayanin ka ce abokin baban, a bayanin ka ce babansa abokinka ne.
Shi Sani ubansa amini na ne. Da za ka yi tunani can baya sanda muna makaranta tare da shi muka yi secondary school, da shi kuma muka yi jami'a. To da muka gama ne sai hanyar ta rabu, shi ya tafi siyasa, ni kuma na tafi kasuwanci.
To ba komai, wannan abu din na fuskanta ka dai tuwona ne maina. Insha Allahu tafiyarka ba za ta haifar da komai a ciki ba. Insha Allahu tafiyarka ba za ta haifar da wata matsala a cikin wannan sha'ani ba. Daman ko da kana nan ma dai ai kai dan kallo ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya Allah ya albarka.
saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Masha Allah.
Ni zan wuce abin nan. Dan zan je in shirya, zan wuce airport.
To ba laifi.
Insha Allah. Don Allah ga wannan komai asa.
Ai Baka gajiya ne.
Masha Allah. Ah, ai hakkinmu ne mu bayar. Allah saka da alheri.
Allah ya albarka.
Amin, amin.
Allah ya albarka.
Masha Allah.
Masha Allah. Kafin ka fitar ya kamata ka shiga wajen mutum ne ko?
A'a, miƙa mun gaisuwa da dan ina sauri sai ina dawo.
To ba komai. Adalla.
Sorry, sorry, wallahi. Au. La ilaha illallah. Wai ban sa riga, just one minute but
Ya haƙuri, na zo maka da albashir mai daɗi, baka san me zan gaya maka ba.
Kai. Sorry, ya haƙuri. Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Jarumi, ka manta da hular.
Okay, thank you. Soya.
Ka san me ke faruwa? Abba ya amince ka turo iyayenka.
Da gaske?
A zo a yi magana aure.
Wa! Na manta zai dan Allah, da gaske?
Tsawon sati 3 kenan da ya faɗa min in sanar maka.
Kine kika ki bugo min waya ki gaya min kai.
Sakamakon bana son in gaya maka ta waya, na fi son mu haɗu ni da kai gane gaka.
Na ji daɗi, na ji daɗi. Kina ji ko? Ke ai matsala ki, ke ba wani abu da ke burge ki ne matsala ki a ce za a sai miki, amma akwai wani ɗan wristwatch da na gani ne ɗan wasu kamar diamonds haka a tsakiya. Mai mugun kyau, na san you love it. Shine zan baki as tukwici na wannan labari mai daɗi da kika kama.
Jarumi, ga wannan kayan na scene 9 ne, su za a fara ɗauka.
A'a. Ba wannan ba, scene 7 ɗin.
In an gama 7 ɗin ne, to shi wannan na 9 ne, shi za a ɗauka.
Ok, sai na cire kayan, gara ma da Allah ya sa ban masa wannan sunan ba wani abu. Yawwa.
Ni fa wannan dalilin yasa bana son in kawo maka ziyara wurin shooting, saboda kullum na zo shooting kake kullum.
Kin ga magana shooting, shooting, shooting ya kare anan. Duk wani harba harba gida zai koma. Ko ba haka ba? Gani ga ki, a'a, mu ta harba juna menene? Kuma bari gaya miki babban albishir. Albishirin ki.
Goma.
Ranar bikin MC Malam Sharukan zan ɗauko mana.
MC na manzan Allah?
Sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai ka.
Amma na yi farin ciki sosai ko ni. Ka san yadda nake ƙaunar shi, ai ni fans ɗin shi cika sosai.
A to shi zai komai wallahi tallahi. Ya wasa ni ya wasa ki. A baje a bararraje.
Albarka cikin su a yau na samu kyakkyawa sanyin zuciya. Ke na aza akan ƙaddami na halarci, cuta ba matakin ki ba.
Albarka cikin sashe na samu kyakkyawa sanyin zuciya. Kai na aza akan kadami na halarci, cuta ba matakin ka ba.
Aya, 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 aya. Wacce na so a raina a yau ta so ni na more. Dubancin da ke zuciya ta kore, ta kore. Babu kamar tana jaddada ita ɗaya ce na ware. Duk inda nake tana nan ashe ba zance ba ne, ashe zuciya ta riga da ta yi mata babban gurbi. Aya, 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 aya.
Baka da damuwa, zan baka mayafi. A halittin cikin ruwa sai an saka kifi. Ni da kai kwai shakuwa mai tsananin ƙarfi. Mun tsindima kogin so mai zurfi. Na yi maka shimfiɗar fuska ta fita ta barma. Tunda a yau ka yi fawa daga hannun dama. Kai tafiyar ka har da iza, ka riga ka girma. Na riga na yi kas da gwiwa ta mutu 'yan mata. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Na shiga damuwa ban ganki ba baya, abin jin tausayi yanayi na maraya. Gashi kin lalle zuciya a kin shiga ƙwarya, a take ɗan ƙanƙani sai ga ki masoya. Soyayya kike yi mini kwando kwando, da na tsuri wanda ke tsoron dodo. Ƙaunar ki a ta ishe ni har riga wando, a yanzu ko ba abin da zai sa na ji tsoro.
Ai, dan ya kira na zana zo dauri, ka bani umarni zan yi ba jinkiri. Na kisa lalla da kai nake fari, masoyi kana kyau kuma ka ƙara fari. Mata ni na ce muku kwalele kwalele, ni da masoyi na alaka ta kulle. Jirgin ƙauna za mu shige sama mu shille, rashin masoyi fitarsa zuci azaba.
Duk kallon mutumin ne haka?
A yanzu zan kuɗa zan kuɗa da ku kuna zaune lokacin sallah yayi, amma kun sa fim ɗin Hausa a gaba kuna kallo?
Sorry Hajiya, I thought lokacin sallan bai yi ba ne shi.
Rufe mun baki. In lokacin sallah bai yi ba, ba za ki duba agogo ya nuna miki ba? Ko duk kiraye kiraye sallar da ake yi baki ji ba? Menene abin kallo a cikin fim ɗin Hausa? In banda cewa suna kira da manzansa, suka yi wa'azi wasu lokuta daban-daban ana dan fahimta shine kawai, amma sai kuma ku zo ku zauna lokacin sallah yi ba za ku tashi ku yi ba? Yi? To daga yau sai yau kar in ƙara jin lokacin sallah yayi ba a yi ta akan lokaci ba. Kun ji na gaya muku ko? Idan ba haka ba kuma rai zai ɓaci. Tashi ku je ku yi sallah.
Hauwa, wani abu da zai baki mamaki, sai kin shiga cikin gari kin ga irin bukukuwan da ake yi. Amma su kullum mutane suna zagin 'yan wasan Hausa ne akan wasu kurakurai bayan da kowa ajizi ne.
Ai ba ma wannan ba. Ki duba ki gani, akwai wani bal da ake bugawa duk shekara. Idan matasan nan suka shiga bal ɗin nan, kallon bal ɗin nan, ba sallan azahar ba na la'asar, haka za su zauna a ƙarsi sallan nan suna ciki suna kallon bal. Sai an tashi sannan za su je su yi sallan nan. Sannan mutanen gari duk ba su duba wannan sun faro ta nan ba, sun musu wa'azi ba, sannan kullum su a zagin sa 'yan wasan Hausa.
Ai ba ma yaran ba ne kaɗai, har ma iyayensu su ma ba yi suke akan lokaci ba. Kawai sai dai mai fatan Allah dai ya shirya, Allah ya gyara. Amin. To.
Kuma kin gani wallahi ba na duba abin ta wannan fuskar. Wato abin da muke duba, ni ɗin nan dan adam ne, idan an faranta min zan ji daɗi, idan an bakanta min raina zai ɓaci. So ni dan adam ne kamar kowa, mutum ne kamar kowa.
Haka ne, kai mutum ne kamar kowa, amma kuma kamar yadda nake gaya maka, kana da bambanci daban a cikin mutane.
Na daban? Kamar yaya?
Kowane namiji duk farin jininsa ba zai taɓa samun mata sama da uku su furta mashi suna son shi ba. Amma kuma kai a yanda kake bani labari, sama da mata 100 ne suka nuna suna son ka. Kuma waɗanda suka ansa sunayensu su mata ne. Amma ko ɗaya baka yi accepting in ko ɗaya ba.
Ai, wannan ai ba wani abu ne, kullum kullum haka wannan abin yake faruwa. Yawwa, yar ma da Allah ya sa kika yi wannan magana. Kin tuna min wani abu ne kamata in gaya miki kafin mu yi aure.
To, ina sauraron ka Hori.
Ki za abin da za ki ga wani lokacin jarumai in sun yi aure nan da na auren su yana saurin mutuwa.
A'a, sai ka faɗa.
Wato matan suna duba yadda wa'annan jaruman suke soyayya ne da matansu na cikin fim. Zamantakewa za a nuna mai kyau tun kan a yi aure, ana soyayya a kan yarinya ka yi kaza menene waye da dai sauransu. To wannan zamantakewar ita yake ba wata sha'awa ta ji tana son ka tana ƙaunar ka kafin a yi auren kenan. Daga lokacin da aka ɗaura aure, to a lokacin za a fara rayuwa ta ainihin ta gaskiya. A lokacin za ta fahimci cewa yawancinsu ba su da lokutan kansu. Yau suna nan, gobe suna can, in ma suna gida an waya da dai sauransu dai. To sai ta fara ganin cewa to ita santa ne daina yi ko kuma san ne ya ragu yanzu. To kuma duk ba haka ba ne, idan ta tsaya ta kula za ta ga yanayi ne na aiki. Kamar yadda za ki ga wasu direbobi ne za su yi tafiya sai bayan wata kaza wata kaza za su dawo. To amma ita da yake wannan shi kamar direba da sauran mutanen da ba sa nan bata ga rayuwarsu irin a fili ba, kin gane, shi wanda ta ga rayuwarsa gashi da mata ga yadda ya riƙe mata, to shi ne sai ki ga an samu aure, in aka yi aure kuma sai ki ga ya zo, sai ta ga da bambanci, wata ba ta iya dauriya ba. So ina so in gaya miki wannan tun kan ɗaura aure.
Haka ne kuma gaskiya ne, amma ina so ka sani ni zan kasance mai fuskantar ka a kowane lokaci.
Insha Allah.
To amin, Allah ya sa. No, ni a har zuciyata ma na ga ke daban kike.
Hanan. Dama wannan shine mutumin da a dalilinsa kike min wulaƙanci. Kike wulaƙanta ni. Yaya ina ganin ki da kima, ke ƴar babban gida. Za ki bani kunya. A ce wai saboda wani ɗan wasan Hausa za ki bari ya sace zuciyarki.
Dakata ka ci Sani, in dai akan wannan bawan Allah ne, to zan maka rashin mutuncin da ban taɓa maka shi ba a baya.
Hanan, ke yarinya ce, baki san me duniya take ciki ba. Duk yadda za ki ji sai dai ki ji, amma sai an faɗa miki gaskiya. Wannan mutumin da ban jin ko diploma ya yi, amma ki kalle ni, na yi karatu, na yi digirin farko, na yi masters, na yi karatu kamar yadda ke ma kika yi. Ƙwarya ta bi ƙwarya, idan ta bi akushi za ta fashe.
Ban yi niyyar ma magana ba, amma saboda kalamin da kai sai na ga ya kamata in tanka maka. Ka sani sana'ar da nake yi tana sa jama'a miliyoyi miliyoyi bila adadin farin ciki, ta sa su nutsuwa, ta sa su shauƙi. Kuma sannan daga ciki har mutane su fahimci wasu abubuwa, kuma mu nuna musu wasu abubuwa na daidai da kuma na rashin daidai. Saboda haka kasancewa fina-finan nan suna da muhimmanci.
Ni a cikin fina-finan naku, ni a ciki rawa ce fa da haka sai ɓata tarbiyyar yara da kuke yi. Ka saurara, ni ɗan sanata ne mai ci a yanzu, muna da kuɗi ga ilimi. Idan ka cika ni da surutu ko ka ce za ka ɓata mu, wallahi zan sa ɓatar da kai.
Aiko ni ma da na sa an ɓatar da kai, da daga yau wallahi da baka ƙara ganin hasken rana ba.
Hanan, banni da shi, kai ɗan sanata ne, naji ka yi diploma, ka yi menene duk naji, amma ka kasa sace zuciyar Hanan. Ni ɗan wasan Hausa, ɗan wasan kwaikwayo da kace ni na sace zuciyarta. To haka ina amfanin wani kuma sanata ma da kake magana, mu ne nan muke tallata ku. In kun gama haka za ku zaga ba wanda ya san ku.
A'a, ai kuɗi ake baku.
Eh, ƙwarai.
Kuɗi ake baku. Saboda Allah kuke kamar lebura ne da mai gida.
Ba komai.
Na tara ya za ka yi tunanin ɗauki bulo da siminti ina hawa sama, dole sai na samu ma'aikaci.
Amma yanzu in ba mu tallata ba ɗin da haka dai za a zauna dai a nan ƙauye a unguwa.
A'a, kafin yan wasan Hausa ai akwai abubuwa da yawa ake, muna hawa kan duro.
Darling, honey. Wannan mutumin na gaji da ganin fuskar shi, don Allah koran min shi.
Kana iya fita.
Hajiya, ana fim. La ilaha Hajiya, Hajiya kuma kina. Salamu alaikum. Hajiya. Salamu alaikum Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Lafiya?
Hajiya.
Irin wannan gigitaccen kira haka da gudu?
Kina da labarin ana miki fim a cikin gidan nan kuwa?
A gidan nan?
To dan fim na ganin shi da Hamira. Tana haka iya haka.
Tana ina yanzu?
Tana ƙasa haraba Hajiya.
Tashi mu.
Inna lillahi wa inna, Hajiya fim ake.
Haba, to ke ba ke da ni bane ko me? Eh? Eh, to ai sai
Kin gani? Kin gani?
Shine na gaya miki.
Hajiya zo zo dan girman Allah, dan girman Allah. Kin gashi? Zo ki gani. Kin gashi ko? Kin gashi ko?
Ashe baki da lissafi a tattare da ke? Baki san me kike yi ba kenan? Zo ki wuce. Ki je ki shiga cikin gida na ce.
Ba magana take miki ba. Kuma wallahi ka shaidin ni kuma da zan yi maka na ƙarshe.
Ruwa ba sa'an kwando ba ne, kuma ka buɗe kunnenka ka ji me zan gaya maka. Na yi mamaki. Wannan yarinya in ba hura kunne da surutun ku irin na 'yan wasan kwaikwayo ba, wallahi ba za ta saurare ka ba. 'Ya'yan gwamnoni, 'ya'yan sanatoci, 'ya'yan rep nan suke zuwa mana sintiri ƙofar gidan nan kamar layin mai, ba wanda take saurara. Shine kawai ka zo zaka hure mata kunne. To ku ji tsoron Allah 'yan wasan kwaikwayo. Kamar 'yan nan gidan a ce ba wanda za ta aura, duk mazan duniyan nan sai ɗan wasan kwaikwayo. Ko ai mun ci kunya da mun taɓe. To me za ka yi mata a wasan kwaikwayo? Ka kai ta wasan kwaikwayo kenan ko? Ka ga jar yarinya ko? Ko sai ka je ka kai ta wasan kwaikwayo. Kai ma ka san ba zai yiwu ba. Ko ma ba ku inganta kanku ba, ba ku inganta rayuwarku ba, ba ku mutunta kanku ba, ba ku mutunta sana'arku ba. Baranta na wani. Kullum ba abin da kuka sani sai rigingimo ijinanku. Babu gwamnan da sanatar da ba ku je gidansa kun je kun magana ba, sai a ebe ku ri kamar shanu a miliyan 3 ku ta faɗa kuna cin duniyar junanku kamar ku kashe kanku. Me abin burgewa a gurin ku yan wasan wasa? Fita da Allah malami, fita ku je can ku je ku yi fim ɗinku, ku je ku yi rawa. Ba kai nake gani kana wani mai jawa na ji daɗin jawabi.
Allah kawo sauƙi.
Jawabin da za ka gaya musu. Wai har da wani ma'aurata ku yi aure don ku huta, soyayya ta aure ta fi kyau lada. Tsakoko ƙarshen waƙa ƙayu ɗan wasan kwaikwayo. Gala ko ne gala ko ne mamin ko ne solo. Ba ka tarbiyya. Ha!
Jarumi, Allah ya taimake ka. Lafiya kalau wallahi.
Producer na ya zo ne?
A ya zo. Ai tun ƙarfe 8 muke gurin nan.
Ai tun jiya dare nake kiransa. Bai ɗauka ba, nace bari to kawai.
To ai ba zai daga wayar ka ba.
Ban gane ba. Ya ba zai daga wayata ba?
Babban dalilin da yasa ba zai daga wayar ka ba, kunne na ina ji mutumin yana cewa a cire ka a fim ɗin nan a sashi. Bai kamata labarin nan shi ya kira ba kai ba. An sa ka menene a ciki in rawa ce shi ma.
Mutumin nan waye mutumin nan?
Ka tun da ka zo masana'antar nan kana da wani abokin dabi sama da Ali Nuhu?
Ali Nuhu shi ne ke makarkashiya? Ya fa saba mu haka fa. Dama haka yake mu fa. Haba shi sa tun jiya nake jiran producer bai ɗauka ba.
Ya zai ya daga? Ai ba zai daga.
Ya zo?
Ya ce A bari to ai ban idar maka saƙon ba.
Ado abin da ke faɗa ya zo. Ina jin ka.
Ya ce in rawa ce ya iya. Ya ce yayi tallan Etisalat, ya yi tallan Magi, ya yi tallulluka kala kala. A ina ka taɓa kafa billboard ɗinka? Ya ce a zagaya a gani, an ga billboard ɗinka guda ɗaya a zo a gaya masa. An kafe shi a Bata, an kafe shi a Singa, an kafe shi a kasuwar Kwari, manya-manyan kasuwannin Kano duk da shi, amma kai ina ɗaya naka.
Makarkashiya kenan.
A ko da kunna ma kuma ka ji to.
Yana ciki. Yana ciki.
Yana ciki.
Turo min ta WhatsApp. Gaskiya Ali ka bani mamaki. Haba Ali.
Gaskiya na ji.
Ni ba rigima nake nema da kowa ba. Kai haƙuri. Ikon Allah.
Kai wani irin mara zuciya ne kai? Na tacce azababbe. Tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin mara zuciya irin ka ba. Wai me yasa baka da zuciya ne? Me yasa wai gabaki ɗaya kwata-kwata a rayuwarka ta duniya kwakwalwarka kamar mai kwakwalwar kifi? Yarinyar nan ba ta son ka, ba ƙaunar ka take yi ba, amma saboda naci, saboda rashin zuciya, kullum sai ka zo ƙofar nan gidan gurinta.
Haba yaya?
Ni ba yayanka ba ne. Ka je can inda suka koro ka a Saudiya, ka je ka nemo wanka a can. Ko dole sai ta soka. Me kawai ka zo ka kyallara, ka ga ƙerren gida ko yar masu kuɗi, ka ga jar yarinya baturiya ko shar da ita kana so ka yi aure ko auren mai auren jari.
Magana auren jari kake. Ni alhamdulillah kullum a cikin ni'ima nake ta Ubangiji. Allah na gode maka da ni'imar da kamun. Ni alhamdulillah yanzu santa nake kawai tsakani da Allah, kuma aurarta nake son na yi.
Ka kama hanya ka fita ka bar ƙofar nan gidan, ko in kwanto kare zo cinye ma a gara. Ba ƙaramin aiki na ba ne ba, abin da yi min zafi.
Wurin ta na
Takalmin daban, rigar daban, duk ta ci kwaikwaye. Shine kake wani gadara kai masu arziki ne, kai ma da rufin asirinka. Mu da karka kuma ce min yayanka, na gaya ma ka je can ka nemi yayanka. In za ka ma wani abin ka je ka busa ka sha kawai ka ga kyallin gida gida ya ta surutu a banza, na zubar da muryata ba wani abu zan samu ba.
Kai dan samari, na ji duk maganganun da ɗan uwana ya gaya maka. Ina son gaya maka wata magana ɗaya. Ina so kai gaggawar fita daga cikin gidan nan. Idan kuma ba haka nan ba, zan sa maka ɗiban karnuka. Bayan nan, ina son ka karɓi namban shi.
To.
Domin idan bikina ya tashi, ka iya gaya mishi.
To. To ba laifi, ba mu 11 ka. Ka 11 saboda in bikin ya zo sai a ga to ni in an gaya min ma me zai yi, ko da yake zo ya san cewa ruwa ba sa an kwando bane. Ba mu lambar ka.
Adamu.
To ka je umma ka ga ya sha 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 har rayuwa duniya ta canja ta rikice. Wata samari yanzu tallan kansa suke a TikTok, mata tallan kansa suke a TikTok, zawarawa tallan kansa suke a TikTok. Zamani malam ya riga ya canja, kowa so yake sai ya huta wai ta an rikice an ruɗe kowa kuɗi. Yaushe shi yasa muke ta ganin azabar wahala ta ishe mu. Ha?
Hanan. Hanan. Tunanin me kike yi haka har na shigo baki san na shigo ba? Me ya faru?
Hajiya, ke kika ce duk wani abu da zan buƙata a rayuwata ta duniya in dai bai fi ƙarfin ki ba, za ki mun.
Haka ne.
Hajiya, me yasa ba za ki aura min Sani Danja ba?
Sani Danja kuma? Ke me yasa ba kya ganewa ne? Ba wai mun hana ki auren Sani Danja nan haka kawai bane. Muna gudun kar ki je ki shiga wahala ne. Kin taso a gidan hutu. Tun da kike a rayuwarki kin san wani abu wahala? Kuma yanzu ki je ki fada inda za ki je rayuwarki ta shiga wani hali, mu ne fa kenan muka shiga wahala.
Hajiya, kuma wahala ni da zan yi zama aure? Hajiya, na sani ko auren nan shine zai yi silar shiga na aljanna.
Hanan, ba fa za ki gane abin da muke nufi ba saboda kina waje yanzu, amma da zarar kin shiga ciki za ki fahimci abin da muke nufi. To kin ga, gaskiya zan gaya miki, babu wata magana Sani Danja. Sani Hassan shine zaɓo. Wannan shine gaskiyar magana. Gwara ki bawa zuciyarki haƙuri, tunda da can ai ba da shi kika rayu ba, ba daga sama kika same shi bane. Ki koya wa zuciyarki yadda ake haƙuri da abu, ki ma daina ɗora wa kanki damuwa. Wa alaikis salam. Lafiya kalau da ya mutanen gidan. Me ma bai faru ba. Wannan yarinya ce take nema ta tayar min da hankali.
Haba ya albarka. Ki dubi ki fa ki gani, wanke hannu da ka taɓa. San kowa kin wanda ya rasa. Dan Allah ki kalle ki ga yadda kike. Ina 'ya'yan sanatocin? Ina 'ya'yan 'yan majalisun da aka ce suna son ki? Kin manta kwanaki fa cewa aka yi da ke da babanki da kuka yi tafiya a jirgi har da ɗan gwamna kuka haɗu. Amma duk kin manta kin zubar da su. Ki zo ki kafe ki ce wai ke sai ɗan wasan Hausa. Me zaki da ɗan wasan Hausa?
Gaya mata dai. Babu abin da ban mata bayani ba yarinya na, amma ta ki saurara. Tun da dai ta riga ta fita Turai ɗin nan ta karatu shikenan komai nata ya canza, dan ba haka take ba da.
A gaskiya Hajiya, Sani Danja nake so na aura. A gaskiya ba zan iya ba Hajiya.
Ke? Ashe dama baki da kunya? Muna faɗa kina faɗa? Tashi ki bar nan gurin. Tashi tashi maza na ce ki bar nan gurin, mara kunyar banza mara kunyar wofi.
Oh. Ke ki ji wani zance. Saboda ma bata ma san ƙarshen kalmar danjar da ake faɗa ba.
To ina ta sani?
Ta aka yi fa wutar baya, in ta riga ta ka hange ta, ta tsere maka, hajiya.
Yanzu menene abin yi, ina mafita?
Tab ijan. Ai ko akwai abin yi, saboda ko ba zan bar yar uwata a cikin wannan halin ba.
Menene? Allah?
Allah kuwa. Ai, in ta san wata ai bata san wata ba. Baka gan mu ba?
Wannan wace actress ce?
Ni ba Kai, ni ba yar fim bace.
In dole ce ta fito a baba ta.
Yawwa, ni ba yar wasan Hausa bace. Ka kalle ni da kyau da idon ka, ka kalle ni ka gani wace ce ni.
Ban gane ba. To me za ki zo? Sannan ina wani?
Da ba ta wunin ba za ka ganta?
Ai ban san kuna lafiya.
Kai ne shaida tunda ka gan mu da kafafuwan mu muka zo ga mu.
Da kun kira ni ma ai da na zo.
To me za ka zo kai mana? Me za ka zo kai mana a gida? Ka san abin da ya kawo mu nan. Ka san iyayen waye mu ko? Tunda ka kalli uwarta ka gani.
Kin ga. Gaya masa abin da yake tafe da mu kai tsaye.
Ai ka gane wannan ko? Ka san mahaifiyar wace ce? To ni kuma yar uwarta ce, ciki ɗaya muka fito ni da ita. Saboda haka duk abin da zan faɗa maka kamar ita ce ta gaya maka. Yawwa. Kana ji na? Mu iyayen yarinya ne Hanan. Ka gane ai. To saboda haka mu aure ne da kai da ita ba ma so. Ka rabu da ita, ka yi haƙuri ka cire ta a zuciyarka.
Ai haƙuri wallahi hajiya, yadda nake son Hanan a zuciyata ba na jin zan iya fitar da ita a zuciyata.
Wallahi sai ka rabu da ita. Sai ka rabu da ita. Akan me? Wace irin soyayya? To bari ka jin gaya maka. Ko kana so ko baka so, sai ka rabar min da yata. Duk soyayya da kake mata bata kai wacce nake mata ba, ni da na haife ta. Ca nake sai da ta girma ta zo duniya sannan ka ganta ka sai kana son ta. Har ka fi ni san.
Honey, ka yi haƙuri, yana da ƙwaƙwalwa.
Ba maganarsa ma ba ta gabana.
Akwai matsala babba. Ina location, Hajiya sun zo. Iyayenki sun min warning cewa kada su sake gani na da ke. Idan suka ganni da ke, duk abin da suka min ni ne na jawo. Saboda haka nan ina so maganar soyayyar mu, dan Allah dan Annabi, na yi haƙuri, ki yi haƙuri, ya isa haka.
Haba masoyina, ban cancanta hakan daga gare ka ba. Ni da nike mace ma na iya jure duk wani gwagwarmaya, balantana kuma kai namiji.
Kina ji? Ba magana ba zan iya juriya ba ne. Duk yadda zan soki, duk yadda zan soki, ba zan soki fiye da iyayenki ba. Sannan kuma ina gudun kada su cutar da ke saboda ni. Ko na ce na tafi ba na son ki, Allah ya sani ina son ki a zuciyata. So babu yadda zan yi ne. Wannan shine.
Ba su da wani dalili, baby. Kawai suna so su yi amfani da dama ne domin su aura min ɗan gida Sanatan Hassan Ma'azu. Don Allah, na roƙe ka, kar ka guje ni. Ba zan iya jurewa ba, ba zan iya zama da wani ba bayan kai.
Rolling. And action. Sound.
Ka dan danna mic din.
Ok, na danna mic.
Ka danna.
Yanzu fa kana ji?
Eh, wannan ji.
Ok.
Sound. Action. Action. Ya dai?
Ba shi zai magana ya tsaya shi. Kai magana mana malam. Abin nan.
Da Allah ku yi abin da za ku yi mana musamman abin nan.
Director. Continuity wa yake fara magana a dialogue din? Ba shi ke da dialogue ba, to yayi shiru. Director. Ni wannan da Allah kawai wannan in dai da wannan za mu fi nan kawai na haƙura. Kawai ba zan aikin nan ba wallahi. Kawai. A do ba zan je mutum ba ne yana zagi na a gefe kuma in zo mana wani sin da shi. Kawai a canza wani ko kuma ni a canza ni kawai.
Kaga gaskiya abin da kuke ba daidai ba ne. Kamar ya kana ya je yayi magana yanzu dan Allah da girman ku da komai ku ne manyan jarumai, amma a ce kuna irin wannan jiyo zance a wasu gurare kuna zuwa kuna abin nan, ya kamata wannan abin a ce kun daina shi.
Shi ya san me ya je faɗa ai.
Kai ka isa, kai ka isa har a je a wata magana akan ka.
Ai da baka faɗa ba za a gaya min ka faɗa ba.
Ko?
Eh.
To shikenan sai ka je ka taje jiyan abin da kake jiyowa, amma ni bai shafe ni ba.
Director, da Allah ka ga producer kawai ya turo min da account number, kuɗin da ya tura min zan tura min da Allah. Eh. Ko a cire wannan ko ni in abin nan, in ba haka ba kawai.
To yanzu dai duk wannan magana da kuke yi, ku duba ku gani duk ga mutane nan kallon ku kawai ake ana listening din abin da kuke faɗa. Ya dace wannan abin nan Allah.
So nawa ka kira action bai magana ba? So nawa ka kira action bai magana?
Idan daga an ce action kawai sai in fara magana, ba zan tsaya tukunna da ya za ga expression dina, da ya za a san halin da
Wani irin expression? Baka so kai magana saboda kana bakin ciki an sa ni a scene din. Eh, ka ce a cire ni kuma an sa ni.
Kana fita Nan, kana fita daga gurin nan akwai transformer, je ka rungume ta, karewa fushi kenan da bacin rai.
Shi ne bakin ciki. Yo transformer ko transformer ka je ga za ga danja a wajen. Yar goma transformer ai ba wani abu ne a wajen mu.
To shikenan, tunda dai yanzu ba za ku ji magana ta ba, bari na kirawo hukumar ta ce yan wasa, ita ta zo ta sasanta ku, in ma zama za a sasanta.
Kun gane? Bai kamata a ce ku zo ƙungiyar nan ta shirya fina-finai na arewacin Najeriya ba a ce ku zo kuna rigima. Bai kamata ba, wannan ba daidai ba ne ba da girman ku.
Wannan dalilin ne yasa nace sai kun sulhu da kanku. Duk musulmai ne ku, babu wanda zai cinye wani rabansa.
Wannan shine dalilin da yasa na ce a zo din, saboda a zauna a nemo bakin zara.
Shikenan, gaskiya ne.
Yana ba shi yake zuwa ita magana kai.
Kai kake jiwo maganganun ka dai a inda kake jiwowa. Ni na zauna na ce ma an ce min kaza, ka ce kaza.
Maybe saboda bana faɗa ne.
Sai ka ba shi haƙuri. Gaskiya ne, kai ka fara tsokanar shi.
Ana ba wani abin da ba, dama ana tare ai. Ya haƙuri.
Shikenan, ba damuwa. Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗaya, kai ma kai haƙuri.
To gaisa mana.
Dama ai ba wani, dama ai muna tare, dama ana tare ai.
Shine ni ma dai na gani.
Ku gaisa.